Azizan Baba, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Ke da kika ce min kina so ki zama likita, ai dole sai kin dage sosai. Yau har 100 zan baki ki kashe a makaranta. Take Aziza ta hau murna ta tashi tana ba ta labarin irin makarantar da yadda 'yan gayu suke a ciki. Da kanta ta yi wanka sannan ta yi sallah. Tabawa na yi mata faɗan rashin sallah da wuri. 7:40 Aziza ta fito cikin shigar yunifom ɗinta, black ɗin skirt da sky blue ɗin shirt. Kayan sun yi mata kyau sosai, kasancewar ta fara. Farar safa da blue ɗin toms ake sakawa. Tamkar ba ita ba, ta yi kyau sosai. Baba da yake ta shan kununsa da ƙosai kunnuwansa har motsi suke, ya ga Aziza ta fito. School bag ɗinta na hannun Tabawa. Baba ya ture kwano yana nuni da ita a kan ta zo. Ta je ya hau yi mata addu'a a kanta. Baba Tabawa ta ce, "Zo ki karya, na san su Munir na ta jiran ki." Da sauri ta ce, "La Baba, na tuna a makarantar nan ba a kai ƙarfe 8 ba a je ba." Da sauri ta ɗauki ƙosai ɗaya ta sa a baki ta ci. Ta ce na karɓar jakarta a hannun Tabawa ta ce, "Bari na je." Riƙe ta Tabawa ta yi ta ce, "Ba ki karya ba." Aziza ta ce, "Ai ana zuwa mana da abinci, na ga su Amina ma jiya sun je da shi, zuba min in tafi da shi." Da sauri kuwa Tabawa ta zuba mata kunu da ƙosai, kunu a robar faro, ƙosai a cikin food flask ƙarami aka sa mata a jaka. Ta nufi part ɗin su Daddy da sauri. Su Siyama sun fito bayan sun gama waya da Mami, ta sanar da su an jima za su dawo, su tabbata sun tafi makaranta. Munir da Firiti ba su so zuwa yau ba, dole Daddy ya sa a shirya. "Anty Siyama, ina kwana? Yaya Munir, ina kwana?" Aziza ta faɗa tana ƙarasawa wajen da suke. Munir ne ya amsa, Siyama kuwa ɗauke kanta ta yi. Firiti ta harare ta tana jin tsaki. Mudan direba na zuwa duk suka shige baya. Aziza za ta shiga Siyama ta daka mata tsawa. "Dalla can za ki koma." Ta nuna kusa da Mudan. Azizan Baba ta matsa tana mai jin haushin tsawar da Siyama ta yi mata. Mudan ya buɗe mata ta shiga ta zauna tana mai tunanin mai ta yi wa mutanen gidan nan da ba su ƙaunarta. A school kuwa yau ma dai bata gane komai ba, ga shi ba a Hausa, kowa Turanci yake. Mathematics aka yi musu, classwork aka ba su. Yaran duk sun samu score mai kyau. Azizan Baba kuwa zero ta samu. Uncle Easy ya dinga yi mata masifa da harshen Turanci ko a jikinta, dalilin ba ji take ba. Dariya ake ta yi mata. Kallon kowa take ɗaya bayan ɗaya don gane kowa. Firiti daɗi kamar ta mutu ana yi wa Aziza dariya ba ta iya aiki ba. Su Kulsum da Khairat ne kaɗai ba su ji daɗi ba. Still aka fito break kowa ya fito da lunch box ɗinsa. Azizan Baba ta ɗauko kununta da ƙosai, ita da ƙawayenta. Chips da fry egg Kausar ta zo da shi. Amina ce ta zo da meat pie da samosa. Sun yi da Aziza a kan ta ci ta ƙi cin komai. Su ma suka ajiye nasu. Firiti da ƙawayenta ne suka ga abin da Aziza ta zo da shi suka zagaye su Aziza suna dariya, ganin abin da ta zo da shi makaranta. Take Aziza ta koma Azizan Babanta. Shaƙo wuyan Firiti ta yi suka hau kokawa. Take su Amina suka taya ta. Duka ta yi wa Firiti tana haki ta hau masifar da bata yi ba. "Wallahi shiru-shiru ba tsoro ba ne, daga ke har yayar taku ba wacce nake tsoro. Dan na zo daga ƙauye sai ku tsane ni, banza ƙanwar mahaukaci." Buge mata baki ta ji an yi, Uncle Ahmad ne. "Newcomer, are you nonsense? Why are you beating her?" Azizan ta murguɗa baki tana ƙunƙuni. Uncle Ahmad ya yi mata Hausa. Tana jin abin da ya faɗa ta hau bayani. Jin laifinsu ne ya sa ya sasanta faɗan. Firiti da ta jibgu gefen idonta har ya kumbura don naushi sai kuka take yi. Tun da aka koma break babu wanda ya ƙara tankawa Azizan Baba. Gaba ɗaya class ɗin shakkar ta ce ta shige su. Jigum Mami ta yi tana kallon Abdulaziz wanda har ya rame. Cikin waswasi take sallah. Asuba raka'a uku ta yi don ta kasa tsaida hankalinta. Dr. Tanko ne ya shigo da sauri Mami ta ce, "Dakta, har yanzu bai farka ba." Dr. Tanko ya ce, "Zai farka kusa-kusa insha Allah." "Allah ya sa," ta amsa tana zama. A hankali Abdulaziz ya buɗe idanuwansa. Murmushi Dr. Tanko ya yi masa. Kansa ne ya yi masa nauyi. Mami ta matsa kusa da shi da hanzari tana masa sannu. "Ruwa zan sha, ruwa Mami." Firij ta nufa ta ɗauko ruwan hannunta na rawa ta zuba masa a kwaf. Tas ya shanye. Dr. Tanko ya ƙara duba shi. Fayil ɗinsa ya buɗe ya yi cike-cikensa sannan ya ce, "Alhamdulillahi. Mami, za ku iya tafiya, ku je a yi sign sai ku karɓi bill receipt. Bayan sati ɗaya ya dawo domin duba veins ɗin Allah ya ƙara lafiya. Abdulaziz da yake jin maganar Dr. Tanko tamkar irin maganar kurmaye, sai yatsuna fuska yake. Mami ta yi godiya likita ya fita. Da kansa ya tashi ya shiga duba jikinsa yana shinshinawa, kamar zai yi kuka ya ce, "Mami, ba ki jin ina fitar da wani wari?" Mami ta ce, "A'a, ni ban ji komai ba." Toshe kunne ya ce, "Mami, ki yi a hankali, muryanki ya yi sama." Idanuwanta ne ya ciko da ƙwalla ta ɗaga kai. A hankali ta ce, "Tun jiya kake kwance a nan, garin ya ka yi accident son?" Ba tare da ya tanka ba ya ce, "I will going." Mami da take tsoron magana kai kawai ta girgiza masa alamar a'a kar ya tafi. Filastan da ke hannunsa ya cire ya taɓa kansa. Jin a ɗaure yake yana ɗan zafi ya sa ya cire hannun da sauri. Dadi ne ya shigo cikin farin ciki ya ce, "Alhamdulillahi." Da sauri Mami take nuna masa alamar ya yi ƙasa-ƙasa da murya. Take Dadi ya gane sai tausayin ɗan nasa ya kama shi. Kusa da shi ya je yana mai taɓa jikinsa. A hankali ya ce, "Ka yi sallah?" Abdulaziz ya ce, "A'a, please Daddy, mu tafi gida." Mami ta ja Dadi suka bar ɗakin. Suna fita ta fashe da kuka ta sanar da shi abin da Dr. Tanko ya ce. Rarrashinta ya yi ya nufi ofis ɗin Dr. Ruman, ita kuma ta koma ɗaki.
A tsaye ta gan shi yana tsantsana kansa, sai shinshina kansa yake yana yatsuna fuska. Hajiya Rukayya da Suleiman ne suka zo. Ganin Abdulaziz a tsaye ya sa kowa murna. Mami na faɗin ku yi magana a hankali saboda ciwonsa, sai hawaye ya gangaro mata. Cikin jin tausayin yaron Hajiya ta ce cuta ai ba mutuwa ba ce. Allah ya baka lafiya, a hankali ta faɗa. Abdulaziz ya ce mu je. Mami ta ce ku tashi mu tafi. Dadi ya shigo idanuwansa sun yi jajir, ganin wannan ƙaddarar da ta faɗa wa Abdulaziz. Ga biza ta fito nan da sati 2 zai tafi.
Hannu kawai ya ɗaga wa Suleiman, Hajiya kuwa durƙusawa ta yi a hankali ya gaishe ta, sannan ya ce mu tafi, ya kama Abdulaziz. Hajiya Rukayya ta ce mu ma bari mu koma gida saboda baƙi, Allah ya ƙara lafiya. Mami ta ce kai Hajiya ki bari mu je gida, ni ma zan je na ga Kausar ɗin fa. Suleiman ya ce a'a, da daddare ma ta ce za ta zo ai. Mijinta yana hanya yanzu, ki jira su anjima za su zo. Dole ta haƙura su Mami suka tafi. Tunda Mami na zuba ido ganin Hajja Fatu har ta haƙura, ta ɗanta take. Abdulaziz yana dawowa ya wuce toilet wanka ya yi wanda ya ɗauke shi awanni ya zo ya dinga jera sallolinsa. Yana idarwa Mami ta kawo masa different abinci har ɗaki kaɗan ya ci, spoon ɗin ma a hankali yake ajiyewa. Su Baba suka shigo duba shi. Dadi ne ya yi musu bayanin ba a magana da ƙarfi saboda ciwonsa. Har sama suka hau suka duba shi. Baba da ya saba magana da ƙarfi kasa cewa komai yayi, da zarar zai yi magana sai ya tuna maganar Aziza. Mahaukaci ne wallahi, idan ya shaƙe mutum babu ruwana, sai ya yi gum da baki. Hannu kawai yake ɗagawa yana alamar sannu-sannu. Baba Tabawa da Inna Gaje ne suka yi masa da baki a hankali. Ya amsa yana lumshe idonsa. Baba na ganin yadda yake lumshe ido yana buɗewa ya yi alamar su tashi su tafi. Sai da suka fito ya ji natsuwa ya ce, Allah abin tsoro. Haka Abdulaziz ya koma kai duniya. Inna Gaje ta ce, "Uhum, dama ya lafiyar kura. Allah dai ya bashi lafiya." Amin, Baba Tabawa ta ce. Mudan ya je ya ɗauko su Aziza. Siyama da Munir na ganin Firiti an sauya mata halitta suka shiga tambayar me ya same ta. Take ta nuna Azizan Baba. Cikin fusata Siyama ta fusgo ta za ta dake ta. Munir ya ce idan kika taɓa ta kin san dai akan wa abin zai ƙare. Hankaɗa ta tai tana huci ta shiga mota ta zauna. Azizan Baba ta gyara hijab ɗinta ta shiga faransit ta zauna. A hankali Munir ya shiga tambayar abin da ya haɗa su faɗa. Azizan Baba bata iya maida magana ba. Hakan ya sa ta ce ka tambaye ta duk abin da ta ce haka ne. Ka ji irin rashin kunyar yarinyar nan ko? Ka bar ni in ci uwarta in nuna mata nan ba ƙauye ba ne bro. Munir ya ce a'a Anty Siyama. Kin san dai ranki ne zai ɓaci a banza. Ke har da na Dadi ma sai ya ɓaci. Kawai ki bi a hankali. Sai me ya daɗe bai ɓaci ba. A kan wannan tsohon sai mu zuba ido ƙaramar yarinya tana mana iskancin da ta ga dama. Idan ita karya ce ta saba da haushi da dambe. Sis na ba dabba ba ce. Ran Aziza ya yi matuƙar ɓaci jin an kira ta da karya. A kufule ta ce ni ba karya ba ce. Mudan direba ne ya yi magana. Ke miye haka? 'Yar mitsitsiya da ke sai rashin kunya. Sa'ar ki ce? Aziza ta ce wai ɗan ƙauye ba shi da gata ko ba mutum ba ne. Kun san abin da ta yi min da kowa sai ni yake yi wa faɗa, ita ba za ku yi mata faɗa ba sai ta sa kuka. Jikin Mudan na rawa ya hau ba da haƙuri sanin masifar Baba. Allah ya baki haƙuri Azizan Baba, ni wallahi ba faɗa ne miki ba.
Siyama ta hau masifa, wai kenan kai ma tsoron wannan halittar kake, amman ka yi asara wallahi. Mudan da bai son raini ya yi shiru kar ya yi ta aikinsa. Firiti da saman idonta ya haye sai saƙa ƙaryar da za ta yi a gida take a ranta. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara magana. Zaune suke a garden kan plastic chair. Bilal ne da wani abokinsa Alƙasim. Tunda Mami ta yi musu bayani suka cika da mamakin larurar. Silently suka duba shi. Gaba ɗaya nature ɗinsa ya sauya. Wani basarwa yake yi musu. Sun fi minti 10 babu wanda yake cewa komai. Hon Mudan ya da gudu mai gadi ya buɗe gate. Suna ɗaga wa juna hannu shi da Mudan. Daga nesa suka hango Abdulaziz, cikin hanzari Munir ya buɗe ƙofa yana faɗin, "Yaya ya dawo." Gaba ɗayansu suka nufi gurin. Azizan Baba ta taɓa baki ta fito ta nufi nasu part ɗin. Cikin murnar ganin ya samu sauƙi Siyama ta ce, "Yaya, yaya jikin?" Maganar ce ta yi amsa kuwwa a kunnensa, da sauri ya rufe kunnen yana jujjuya kansa, halin da kifewa a kan cikinsa. Bilal ne ya ja su gaba ɗaya cikin raɗa ya hau faɗin, "Ba ku da hankali, ba ku san ya samu problem a brain ɗinsa ba?" Zuciyarsu ce ta buga a tare. Hawaye ne ya gangaro wa su Munir. Da gudu Siyama da Firiti suka shiga main falo cikin kuka da tashin hankali mai tsanani. Alƙasim ne ya riƙe Abdulaziz ganin yana neman fama ciwonsa da ke saman kansa. Bilal ya dawo ya durƙusa gabansa cikin tausayawa. Idanuwansa jajir, sai da sautin ya ɗauke sannan Abdul ya dawo daidai. Tashi yayi yana faɗin, "Na gode." Ya wuce ya bar su a nan. Gaba ɗayansu bin shi da kallo suka yi. Alƙasim ne ya dafa Bilal ya ce, "Kar ka damu, zai samu lafiya insha Allah." Bilal da ƙwalla ta taru cikin idanuwansa ya ja numfashi. Wani jiri-jiri ne yake ɗaukarsa. A haka suka nufi motarsu suka bar gidan. Babu wanda ya ji daɗin dubiyar da suka yi. A ranar Bilal bai bi ta kan kowace budurwa ba. Kulle kansa ya a ɗaki, ya tsorata sosai da lamarin. Jikin Mami Siyama ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka. Mami da ke zaune tare da wasu mata biyu matan abokan Dadi ne. Ta ɗago ta tana tambayar lafiya. Sai ga Firiti da Munir sun faɗo. "Kenan da gaske ne Mami, Yaya ya samu ciwo a kwanyarsa, ba a yi masa magana da ƙarfi?" Kai matan suka jujjuya alamar jimami. Mami ta ce, "In ji uban wa, waye ya ce muku ba a yi masa magana?" Firiti ce za ta yi magana Mami ta ga ido a kumbure. Cikin razani ta ce, "Miye wannan, Firiti?" Take abin da ya faru a makaranta ya dawo wa Firiti, ta ce, "Aziza da ƙawayenta ne suka dake ni." Mami ta ce, "Kutumar uban nan. Wannan kenan ta nakasa son shi ne ke ma za ta nakasa ki?" Munir ya wuce ciki. Hajiya Hafsa da Hajiya Sadiya suka tashi suna faɗin, "Allah ya kiyaye gaba, Allah ya bashi lafiya. Mu za mu tafi." Mami da ta manta da pet ɗinsu ta juya tana faɗin, "To Hajiya Hafsa, na gode sosai. Ku gaida gida," ta juya ga yaranta. "Me ya haɗa ku?" Nan Firiti ta hau faɗar ƙarya da ƙarairaki. Mami ta cika ta yi fam. Firiti ta kuma da cewa, "Daman ta ce min yayanmu mahaukaci ne," sai ta fashe da kuka. "Shi kenan, wallahi na san surƙullensu ne ya kassara min ɗa. Ashe haukata shi ta so yi. Na shiga uku ni Hadiza. Aminu ya kawo min jinin mayu gida." Siyama ta ce, "Au haka ta ce?" Firiti ta tabbatar musu da haka Aziza ta faɗa.
A fusace Mami ta yi fat ɗin su Inna Gaje. Azizan Baba da Baba suna falo, Baba yana ba ta abinci a baki, tana ba shi labarin faɗansu da Firiti. Haɗe fuska ya yi yana yi mata faɗa cikin hikima. Baba Tabawa ce ta fito daga ɗakin hannunta ɗauke da yunifom ɗin Aziza za ta wanke. Ta ji hirar da suke yi, ta sa baki. "Amma Aziza ba ki kyauta ba. Ke kin san ba a zuwa da kunu da ƙosai, ba sai ki faɗa a yi miki soye-soyen ba. Kin ga wata rana sai an naɗa miki duka za ki gane. Bakinki ya sari ɗanyen kashi mai ɗoyi. Kin ga duka a kanki Tabawa, ki kiyaye ni. Alƙur'an zan saɓa miki. Haka ake yi wa yara faɗa iye? Kin wuce ko kuwa? Ha ha, kai Allah dai ya sawwaƙe. A yi haƙuri malam," Inna Gaje ta faɗa tana jin daɗi. Ba tare da Tabawa ta ce komai ba ta wuce. Ta yi ta yi ta gwada yin shiru a kan lamuran Aziza amma ta kasa. Da zarar ta ga wani abu na ba daidai ba sai ta yi magana. Kulu ce ke sharar harabar gidan. Ganin Baba Tabawa da kaya ta ajiye tsintsiya tana faɗin, "Baba, wanki za a yi?" Tabawa ta ce, "I." Kulu ta ce, "To kawo." Ba tare da ta Musa ba ta miƙa mata. Kulu ta nufi bakin taf ta fara wankewa. Tabawa ta shiga kicin duba furar da take dafawa. Ganin ta yi ta sauke ta ɗauki ɗan ƙaramin turminsu. Sai da ta gama mita sannan ta fara kirɓa furar, duk da ba haka ta so ba. Nan da nan ta kammala da yake kaɗan ta yi. Kulu ma ta wanke kayan tas ta shanya ta dawo. Azizan Baba ce ta ce,
Baba, ina son Baba ta Baba, ka daina yi mata faɗa. Baba ya ce ƙaniyarki. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.